Rayuwata.
Mai sauraron sashen Hausa, Radio France International RFI, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Kamar kullum kuna tare da Zainab Ibrahim. To yau take ranar jin ra'ayoyin wasu daga cikin ku masu saurare kan wasu muhimman batutuwa da shirin ya gabatar muku a cikin wannan mako.
Rayuwata.
Mun soma da maudu'i na farko inda muka leƙa arewacin Najeriya don tattauna shirye-shiryen da iyalai ke yi na sallar layya wadda ke zuwa a daidai lokacin da samun wadataccen abinci sai mai hali balle a yi batun yanka. Sayyada Kabir uwar gida ce a jihar Kano da matsalar tsadar rayuwa ta shafa.
Ai wannan lokacin ina jin magi ne kaɗai irage ba a fita an siyo ba, amma wannan karin ƙanshin abin da za a yanka ɗin ma ba a fara ji ba. Shine yana da alaƙa da tsadar rayuwar da al'umma suke ciki. Dan bana ma ina ganin layyar sai gidan masu hannu da shuni.
Dama ta koma gare ku masu saurare, bari mu soma da ra'ayin mai sauraronmu na farko. Bismillah.
Assalamu alaikum, sunana Murjanatu Diri kamar yadda aka fi sani na a kafafen sada zumunta musamman a Facebook daga garin Dirin Daji, jihar Kebbi. To a gaskiya da yawan gidaje idan za ka bincika yanzu babu wani ma shirin sallan da ake, saboda da yawan mutane suna neman abin da za su samu su ci ne, ba wai ta batun shirin sallah yake ba. Saboda za ka binciki gidaje yanzu wasu ma su samu abincin da za a ci ma a ci gida babu shi, saboda me? Saboda tsananin tsadar rayuwa. To balantana har a kai ga batun maganar layya, wani al'amari ne wanda daban, saboda dabbobi ma sun ƙara tsada, kuɗi ya yi yawa wanda talaka ma ba zai iya ba.
Assalamu alaikum Radio France International mai albarka, mai magana Comrade Ahmad Afansi Bajoga, ina kiran ku daga nan jihar Gombe a tarayyar Najeriya. Hakika al'amari na layya a bana da kuma shirye-shiryensa gaskiya sai waɗanda Allah ya horewa. Wanda kuma Allah bai hore ba muna musu addu'a da fatan Ubangiji Allah ya ba su ikon yi in sun samu, in ba su samu ba kuma a yi wa Allah godiya, domin babu abin da ya fi lafiya, inda lafiya to ko ba a yi ba a yi wa Allah godiya. Rayuwa ce ta zo da haka da kuma zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ce taku Sumayya Abubakar daga birnin Kebbi, Kebbin, Najeriya. Gaskiya ana cikin wani hali musamman ma wannan lokacin da muke ciki. Muna cikin wani hali na a'a yi, kuma ina ba da shawara zuwa ko kuma ina kira zuwa ga 'yan uwana mata, iyayena, da don Allah dai su yi haƙuri ga duk abin da mazajensu suka kawo musu, don akwai wasu waɗanda ba su iya haƙuri duk abin da mazajensu suka kawo ba lallai ne su gode musu ba.
Sunana Awal Hudu daga cikin garin Bukuru a jihar Filato, Najeriya. To ba shakka shirye-shirye yana nan yana kankama, musamman mu a nan Jos, babban birnin jihar Filato. Sai dai za ki ga 'yan kasuwa sun kasa kaya amma ba masayan sosai, musamman wajen ɓangaren raguna. To alhamdulillah, tunda abin ya fi ƙarfin mu sai mu miƙa wa Allah ya ba mu mafita, ya hore mana abin hidima da abin da za mu yanka. Wannan shine domin hukumomi kan ga dukkan alamu sun rufe kunnensu ta ɓangaren subsidy da ake ta cewa, kuma duk shine makasudin saka ƙasar a cikin tsadar rayuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Radio France RFI. Sunana Malam Kabiru da ke nan Maraɗi ɗan gulbi kusa da makarantar Malam Abba, Jamhuriyar Nijar. Diyan da raguna suka yi tsada suka kuma ga tsada abinci bai hana a yi ibada. Ai gashi nan yanzu duk da tsada rayuwa gashi nan al'umma kuma sun ɗunguma sun tafi Saudiya. To balantana ragunan layya. Illa iyaka wanda baya da kai ya tilasta ma kanshi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah bai kallafa ma rai sai abin da take iyawa. Kuma kowa ya daidai ƙarhin shi, in baka da Allah bai tilasta maka ba.
Hamidu Kalallabo Wadar Difa daga Jamhuriyar Nijar. Shawara na zuwa ga uwayen yara da yara bisa sallah mai zuwa, babban sallah. To ai haƙuri kawai, abin da aka samu a yi sallah. Kar ma ashe sai an bani, a'a, ai haƙuri, abin da aka samu a yi sallah.
A cikin maudu'i na gaba mun ziyarci karamar hukumar Kurmi da ke jihar Taraba a tarayyar Najeriya, inda a yanzu haka mata a garin Jalingo sun kware wajen yin sana'ar manja kuma suna sarrafa kwakwar zuwa wasu abubuwa na daban. Hajiya Rashida mai sana'ar manja ce a garin na Jalingo.
Kamar misali in dai kwara 'yan kasa ne mu muke kira, in dai kwara dan kasa ne In ya cika drum ɗaya, yana cika jarka ɗaya. To in dai agri ne, in ya cika drum muna samu jarka biyu a ciki.
Ko ya kuke kallon wannan lamari? Ga ra'ayi na gaba.
Assalamu alaikum, sunana Sharabilu Gaski daga jihar Kebbi, Najeriya. Gaskiya sai sun samu tallafi daga gwamnati da kuma kulawa wajen ganin inganta musu wannan sana'o'i domin dogaro da kansu da kuma ƙara taimaka ma magidantansu wajen ɗauke musu wasu ɗawainiya na lalurorin gida.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Aminu Usman Haliru, mazauni birnin Kebbi daga Gwandu. Sana'a da matan Taraba suka kama, wannan abu ne mai kyau. Munan kullum abun da muke faɗa ma mutane, kowa ya samu abin yi saboda yau da gobe. Wannan ni na gane shi wani ci gaba. A samu matan da ke iya tsayi har su tuntuno da kuma wani tunani na yin sana'a irin wannan da wannan matan Taraba suka kama. Wannan sana'a, wannan ci gaba ne. Jihar su ma za ta yi alfahari da su, wuraren da suke zaune za su yi alfahari da su.
Rayuwata.
Maudu'i na ƙarshe cikin shirin Rayuwata na yau ya tattauna ne a game da matsalar kayayyakin gwari ko kuma kayan miya da ake fama da ita a tarayyar Najeriya, inda a halin da ake ciki wasu iyalan ma sun haƙura da yin amfani da ɗanye sai dai busasshe. Baƙuwarmu ita ce Malama Halima, uwar gida da matsalar ta shafa.
Ni dai ba na iya siye gaskiya, iyakaci na in sai tattasan nan na 200, in je in siyo busasshen tumatiri na ₦100 in jiƙa in sa. Ya albasa ta ₦50. Iyakacin kayan miya kenan, dan wata ran mako wake da shinkafa ma waken ma baya taɓuwa.
Akan haka kuma za mu ji ta bakin mai sauraronmu na gaba, ja mu ji.
Assalamu alaikum gidan Faransa. To mai magana baban Fatima Gado Nasko Gangam kana kuma muke ta Shagari, Sokoto State, Nigeria. Gaskiya kai ma talakawa da masu kuɗin ma abin da ya kai, saboda abu ne wanda ke ya lunkin malunki, kuma gashi dole wasu sun sara su sai da shi suka harkokinsu. Don haka maganin wannan abin ɗayan biyu ne: ko dai ita gwamnati ta sako kayayyakin noma wanda suke mafi sauƙi ga talakawa da suke za a ƙara ci gaba da noman rani. Haka muna kira hukuma ta shigo ciki ta ɗauko kowace hanya ta bi ta nuna ƙarfinta ta nuna dangane da wannan tsadar.
Sunana Nabila Musa daga birnin Kebbi, Kebbi State. To a gaskiya matsalar tsadar kayan masarufi, musamman kayan gwari, gaskiya abin yana ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Ga sallah, ga tsada, yanzu halin da ake ciki ma tumatir ma, fresh tumatir ka gan shi da ido ma wani abu ne daban. Busasshun ga ɗaya ne kuma ko su sun yi tsada. Abin da sai godiya ga Ubangiji. Bana ba mu sani ba za mu ci jar miya ko yaya. Allah ya sa a dace.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Sharabilu Gaski. A hakikanin gaskiya duk wanda a cikin ƙasar ga ta Najeriya ya san lallai kayan miya, kayan gwari sun yi tashin gwauron zabo sosai sosai. Wanda yake an kai lokacin talaka ma bai iya sayan abin da zai yi miya, sai dai ya yi nashi dabaru na ƙauye wanda yake zai samu ya yi miya har a kai ga cin abincin da za a ci. Wanda yake kwano ɗaya ko in ce kwando ɗaya bai sayuwa ga talaka. So muna kira gwamnatin Najeriya don Allah a taimaka ma talakawa, musamman manoma, wannan abin a ƙara ƙarfafa musu domin abin ya yawaita don a samu sauƙi na halin da ake ciki. Allah ya sa mu dace, Allah ya sauƙa. Assalamu alaikum.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Masu saurare, shin kuna da wata matsala ta daban da ke ci muku tuwo a ƙwarya da kuke buƙatar ƙarin bayani a kai? Lamba kenan da za ku tuntuɓe mu a kai. Madalla, da haka za mu ja labulen shirin a yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, da ku masu saurare, musamman waɗanda suka tofa albarkacin baki a cikin shirin. Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.